To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari inda suka kashe mutane da dama, sannan kuma suka banka ma garin wuta ya ƙone, inda suka ɗebi mutane sama da 160. Sai dai wani daga cikin mazauna ƙauyen an tattauna da shi, inda ya ce lallai suna kwance ne waɗannan 'yan bindiga suka kawo musu wannan hari, inda ya ce lallai su ma da ƙyar suka sha. Duk da an tambaye shi sun yi maganar kuɗin fansa, ya ce eh, lallai akwai wanda suka kira domin a ba su kuɗin fansa. Amma sun nuna cewar lallai su yanzu ba ta maganar kuɗin fansa ake yi ba, domin irin wannan tashin hankalin da suka sa su ciki, lallai su kansu an so ne a kama su a kashe su duka, to amma kuma kwanansu na gaba. Inda ya ce waɗannan mutane yanzu haka da aka yi garkuwa da su aka tafi da su daji, wasu an kashe iyayensu, wasu kuma an kashe 'ya'yansu. Ya ce to su wane ne za su ba su kuɗin fansa in ya zo sun yi wannan aika-aika? Su dama in dai wannan sharri ne na 'yan bindiga kaɗan kenan aka fara gani. Kuma kamar yadda babban malamin addini yake faɗa ko da wani lokaci, Sheikh Murtala a Sa'adu Sokoto, shine lallai wannan 'yan ta'adda a daina ɗaukar kuɗin fansa ana ba su, domin dama dalilin da yake sa ɗauki kuɗin fansa a ba su na farko shine saboda in sun yi garkuwa da mutane kar su kashe su. To waɗannan mutane na mafi yawanci idan sun zo dama kafin ma su sace wasu su tafi da su daji, sai sun kashe jama'a da yawa, sannan kuma garin ku su bi shi su banka mar wuta, sannan kuma su ɗibo su su kai su daji. To amma saboda mutanen mu 'yan Najeriya akwai wawaye da yawa daga cikin su, wai kuma wai a haka sai ga wai sun ɗauki wani kuɗi kuma sun ƙara ba 'yan bindigan nan, wanda yanzu idan da neman taimako ne ka zo dan Allah dan Annabi a taimake ka, dukkanin mutanen nan babu wanda zai iya taimakon ka. To amma ka duba ka gani, mutum ya zo ya maka irin wannan aika-aika, kuma wai haka tsaya ka saurare shi ka ɗauki wani kuɗin fansa ka bashi. To dama dai menene kake jin tsoro a nan duniya? Mutuwa ce. An riga an yi maka ɓarna, duk kuma wani kuɗi da zaka bayar wannan daga baya ne, kuma aikin banza ne, kuma ba wata matsala da zai magance maka, domin kai tunanin da kake wanda su aka kama ɗin nan kar a kashe su, to ai aikin gama ya riga ya gama, tunda dai sun riga sun shiga hannu. Ko ka ba da wannan kuɗi ko baka ba da wannan kuɗi ba, kawai abu ɗaya ne zaka yi amfani da shi, shine ƙara kwana. In kwanansa ya riga ya ƙare, tunda sun riga sun shiga hannun wani 'yan ta'adda, to lallai ko ka ɗauki wannan kuɗin ka bayar, ka sani fa ba zai hana a kashe waɗancan mutane ba. Sannan kuma ko ka ɗauki wannan kuɗin ka hana ka ƙi ka ba da shi, to ko ba shine zai sa a kashe su ba. Kawai abu ɗaya ne, in kwanansa ya riga ya ƙare shikenan za a kashe su, domin ba su ɗaya ba su biyu ba, an san 'yan bindigan nan suna yin garkuwa da mutane, sannan kuma za a ɗauki wannan kuɗin fansa a ba su. Kuma dama kafin a ba su kuɗin fansan, kamar yadda suka a wannan garin, dama sun kashe jama'a da dama, an riga an san haka. Wani lokaci kuma a ƙarshe a ɗauki wannan kuɗin fansa a ba su saboda tsabar dabbanci, kuma daga baya sai su sanar cewa duk waɗannan mutanen da suka kama sun riga sun kashe su. Sannan idan sun sanar muku cewa sun kashe waɗannan mutane, shin yanzu wani mataki ne za ku ɗauka a kai? Kaga fa ba rama za ku yi ba, sannan ba wani wuri ne za ku je ku kai ƙara a share muku hawayenku ba. A ƙarshe dai abin da zai biyo ba shine bari ku ce za ku yi haƙuri, wanda kuma kun ga wannan haƙurin da kuka a wannan lokaci bai muku amfani ba. Dama haƙurin da ya kamata ku yi tun farko ne, lokacin da suka kawo wannan hari suka zo suka kashe duk wanda suka ga dama. To a wannan lokaci matakin da ya kamata ku fara ɗauka shi ne na farko, duk wanda suka yi garkuwa da shi, duk kun kira lambar kawai ku shiru ku rabu da su, tunda dai 'yan bindigar nan kowa san cewa duk inda suka riga suka surfafe shi, in dai kana son kai ka zauna lafiya a faɗin duniyar nan, to sai dai ka tashi ka bar wannan yanki. In ko ka kuskura ka ci zaka ci gaba da zama a wannan yankin gurin, to zaka ci gaba da zama cikin matsala, tunda yanzu irin ƙauyukun Zamfara da Katsina da Neja, mutum ƙauye nawa ne suka tashi suka bar yankin da suke? Kuna ganin ko kwanan a jihar Katsina haka shugaban 'yan bindiga ya zo ƙaƙaba musu wani haraji, inda ya ce lallai akwai shanunsa da sojoji suka zo suka sace mai kimanin 700 da awakin sun kai kimanin 1000. Haka ya ce lallai mutanen ƙauyen sai sun biya wannan kuɗin shanayen da kuma awakin nan, ko kuma su sau awakin nan da shanu su kawo mishi. Dole suna ji suna gani suka dinga tattara ina su ina su suka bar wannan yanki, domin su ɓangaren da suke kwata-kwata babu gwamnati. Dalilin da yasa kenan suka kwashe ina su ina su suka bar wannan yanki, domin kaga idan da akwai gwamnati ma babu wani ɗan iska da ya isa ya zo akwai gwamnati kuma ya zo ya kafa wata doka tashi ta kanshi, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wanda kuma kowa san cewa lalle gwamnati mafi yawanci tana aiki ne a cikin birane inda yake state kamar irin cikin garin Kaduna, a'a kamar irin cikin Abuja, kamar irin cikin Neja, kamar irin cikin Katsina, to irin nan ne gwamnati take aiki. Amma duk abin da ya shafi ƙauyuku, to kwata-kwata su ba su da gwamnati, sai abin da 'yan bindigar nan suka ga dama shi suke yi. Domin dama mafi yawanci kaga ƙauye su ne dama ba su da mutane da yawa. Wani garin za ka ga mutum 500 ne, wani mutum 1000, wani 2000, wani 3000, iyakar girman ƙauyukun kenan. Wanda ko muku a nan cikin gari za ka ga anguwa ɗaya kawai ta kai ƙauye 10 ko ƙauye 20, haka ake. To shi yasa kake ganin 'yan bindigar nan suna da matuƙar wahala su iya shigowa cikin Gari domin su ce za su yi garkuwa da mutane, saboda sun san cewar ko da ba jami'an tsaro, lalle yawan mutanen nan in aka fito, duk da rashin haɗin kan da ake fama da shi, lalle aka tunkare su, to za a yi maganin su. Su ko can ƙauye kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. Duka in ka tattara mutanen garin ma, wani lokaci za ga 'yan bindigan da za su zo da manyan bindigogi sun fi mutanen garin yawa. Mutanen mu kuma ko da wani lokaci ga tsoro, domin shi dama ɗan Najeriya ko da wani lokaci gurin da yake lalle ya tsawon kwana kar ya mutu. To wannan ƙudurin da mutane suka sa a zuciyarsu, to lalle shine zai ci gaba da ba su wahala. Yanzu ku duba ku gani, 'yan Shi'a ƙasar nan tamu Najeriya, ba irin kisan gillan da ba a yi musu, amma kuna gani suna kan aƙida su, ba su taɓa risanawa ba. Kuma duk abin da suka ce lalle shi suke so ɓangaren addini, shi fa za su yi. Gwamnati ba ta taɓa taka musu burki ba, kuma irin kisa babu irin wanda ba a yi musu ba, wulakanci babu irin wanda ba a yi musu ba, amma da ke sun san lalle suna kan gaskiya, haka suka jure wannan wulakanci. To haka kuma 'yan Najeriya ya kamata lalle mu koyi da 'yan Shi'a, mu jure akan gaskiya. Duk wani barazana da ɗan bindiga zai mana na kisa, ya ɗebi wani kai daji, kar a kuskura a kula shi. Mu tsaya kawai akan gaskiyar mu, tunda ka san cewa lalle a shari'ar musulunci ko da kashe kai lalle ka shahara. To amma mafi yawancin mutanen mu lalle a baki ne suka yarda da haka, amma a zuciyarsu ba su yarda da haka ba. Shi yasa kake gani kullum suke ta shan wahala, tunda gwamnati ta tabbatar cewa ba ta iya ba ku kariya ba. To lalle ku ne kamata ku dashi ku ba kanku kariya na wajen ɓangaren juriya kamar yadda 'yan Shi'a suke yi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
To ku tsaya da Allah ku ɗan. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Muhammad Nasir Adamu, hukumar Farin Kai Karhi, ƙaramin hukumar Malumfashi. To, mu dai wannan itila'i da ya sauka mana ba yau ya soma aka soma mana shi ba, ba kuma jiya aka soma mana shi ba. Abin nan an yi mana a garin nan shigowa daban-daban daban-daban, shigowa huɗu, amma wannan ita ce babba. Akwai wadda aka yi mana aka kashe mana mutum 13, amma sai wannan ita ce babba wadda aka kashe mana mutum sama da 50. Yanzu haka akwai yara da aka ɗauka wanda daga ciki can Kankara an aiko mana cewa ɗaya ma ya mutu, kuma an ce ba a san adadin da suka mutu ba, yayayyu ne. Saboda haka muna roƙon gwamnati ta taimake mu, ta taimake mu bisa ga ƙarhinta da ƙarhin Allah, bisa ƙarhinta da ƙarhin Allah, ya kasance an mana maganin wannan itila'i da yake faruwa. Wannan al'amari gwamnati ta fi ƙarfin shi, ta fi ƙarfin kowa. Duk wani mai jin ƙarfi, duk wani mai jin ƙarfi, gwamnati ta fi ƙarfin shi. Sai dai in an bari gwamnati ta wuce a ce an hukunta ita, sai dai ta hukunta.
Muna kusan babban abin da yake yawo shine mutanen da suka rasa ransu, ba ma a samu labarin cewa akwai waɗanda aka yi garkuwa da su ba. Akalla mutum nawa aka tafi muku da
An magana waɗanda aka tafi mana da shi suka tafi, waɗanda aka ɗauka sun kai 160. Magana 160 muke.
'Yan nan garin.
'Yan nan garin ne. Daga
Akwai makota da suka kwana nan sun fita za su ta gida aka
Daga nan gidan wannan unguwai zuwa Makera zuwa waccan har hayin unguwar Lawai Bangaji a kodin da aka ɗauka gidan mai rabo. Saboda haka an ɗauki jama'a da yawa.
To kawai yanzu sun tuntuɓe ku ku ba da kuɗin fansa ko wani abu?
A ba su tuntuɓe mu ba, ba su tuntuɓe mu ba. Da suka so, waɗanda suka so mu tuntuɓa ma suka ce, to mu me za mu je da shi? Kun zo kun kashe mu, kun kashe iyayensu, kun kashe mazansu, waɗannan mata, to wa zai nemi kuɗin fansa da zai baku? Wa zai ba kuɗin fansa? Mu ma iya rage da muka rage, Allah ne tsiratar da mu kawai, ba wai son ku ba. Abin da ku so gidan nan gaba ɗaya ku share shi.
Baba, me fatan ku a madadin al'ummar wannan gari?
A fatan mu, muna roƙon gwamnati ta sa mana hannu, ta kawo mana jami'an tsaro zaunannu waɗanda za a itila'in nan ya ƙare, Allah ya ƙare da shi, gwamnati ta ƙare da shi. Na farko kenan. Kuma bayan haka nan muna roƙon gwamnati, ku dai kun biyo hanyoyin nan namu kun gani. Yanzu wannan hanya tamu, a dalilin wannan rashin hanya, waɗanda aka ɗauka marasa lafiya da suka halba, a ƙarshe kan hanya ma suka ta mutuwa. Kama aka yi hanya, ga ruwa an yi, ga rahi ya shigo, ga hanya ba kyau, ba mu fita, a kan hanya ma suka riƙa mutuwa. Aka ɗauke su aka tafi, kama ya aiki a can asibitin Katsina ma, mun ni kaina na rasa yaro ɗaya.
Kuma yanzu misali waɗannan gidajen da suka sa wuta, kun iya ƙididdige adadin yawansu kuwa?
Iyakaci abin da muka kista, abin da aka ƙona mana a nan, gida daban-daban daban-daban, gida akwai wanda gida ne joni guda biyu, sai mun ƙirga gida ya kai 15. Gida daban-daban daban-daban ya kai gida 15. A shaguna uku misali na hili manan, banda wanda yake can ɓoye, akwai wani ya shagon can shi ma an ƙona shi.
Shaguna dai taƙaice guda huɗu suka ƙona.
To, bayan faruwar wannan lamarin, an samu wasu daga cikin 'yan garin da suka gudu zuwa wani yankin?
Da gaske, a waje akwai su, a kodin suka gudu. Ma gaba ɗaya ma matasan na suka su ba za su taɓa zama nan ba. Dole mu dai mu da iske ɗin nan kwata-kwata gida ya rage mu shida. Yanzu haka iyali na ba su gida, iyali na mata sun kare, na ce ku tafi.